Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ta gaban ce ta ce, sunana Maryam Attahir, ina Badarawa. Wannan ta baya sunanta Farida Usman, tana Shehu Lamiɗe. Shehu Lamiɗe, unguwar Rimi. Muna karanta English, muna level 4. Imran ya murmushi ya kalle ta, sannan ya maida kansa kan hanya. Sunana Imran Said. Daga haka bai kuma ce musu komai ba. Farida da ke zaune a bayan sai ta kafe shi da ido ta miro. Gaba ɗaya Imran ya tafi da imaninta, tunda take a duniya bai taɓa ganin namijin da ya kwanta mata lokaci guda ba irin shi. Murmushi muryar shi ta tafiyar da ita, gashi kuma da nutsuwa. Ita burinta a ce ya ci gaba da magana saboda daɗin saurare. Imran ya ji a jikinsa ana kallon sai ya kalli miron sama. Sharaf suka da ido, sai ya ɗaure fuska ya sauke idonsa. Haka nan ya ji bata kwanta mishi ba. Maryam ta ɗauki wayar Imran da ke caji, ta sa'a baki a jiki, sai ta yi dialing number ta ta kira. Imran bai ce mata ƙala ba don ya san irin wayannan matan marasa nutsuwa. Sai da ya fara sauke Farida ta sauka, ko godiya ba ta yi mishi ba irin jan ajin nan. Sannan ya je ya sauke Maryam a bus stop, ya wuce gida ya ci gaba da sabgarsa. Farida tana shiga gida ta tadda Momi a falo, ta faɗa jikinta. "Wash ma, na gaji, ni da ma za ki yi min wanka." "Baby, kin girma da a yi miki wanka. Tashi mu je na haɗa miki ruwan sai ki yi." "No ma, wasa nake miki. Kin san wani abu kuwa? Sai kin faɗa." "Ina jin ki, shalelan Momi da Daddy." Wallahi wani guy na gani kuma na kamu da san shi, kuma shi nake so na aura, ki min addu'a ya so ni." "Lalle baby kin girma tunda har kin fara tunanin aure. Wannan wani mai rabo ne haka da baby ta faɗa san shi? Ke da kika ce sai kin yi masters kafin ki yi aure?" "A'a, ni dai ina son shi kuma insha Allahu sai ya so ni. Har gidan nan sai ya zo." "To Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma ai dole ya so ki tunda ɗiyata ba mummuna ba ce. Gagata ai duniya babu abin da shalele za ta nema ba zan mata ba. Shakuruminki insha Allahu zai zo." Farida ta miƙe tana ihu tana tsalle. "Shi yasa nake son ki sosai, har na hango ni a gidansa, wa ya ganni da wannan kyakkyawan, zan ta haifo yara kyawawa." Shalele an girma, tafi ki je ki watsa ruwa. Sai ta wuce ɗaki tana dariya. Wannan ita ce Farida Usman, ya ɗaya tilo ga Alhaji Usman da Hajiya Halima. Ta tashi cikin gata da kulawa tare da sangarci. Alhaji Usman babban ɗan kasuwa ne, haka Hajiya Halima ita ma 'yar kasuwa ce. Takan fita zuwa Dubai da wasu ƙasashen domin harkar kasuwancinta. Farida ta taso bata san babu ba, sun shagwaɓa ta sosai. Babu mai kwaɓarta. Ta yi makaranta mai tsada daga boko har Islamiyya, amma san kanta baya wani ja sosai. Gwara-gwara bokon akan Islamiyya. Har zuwa wannan lokacin bata sauke Alkur'ani ba, kullum cikin shan wuyar karatun take, a cewar ta da wahala. Ta dai samu na sallah da ƙyar. Ƙawar Fadila ce tun suna ƙanana, ajin su ɗaya, har Fadila ta zana wa ta barta ta wuce Indiya. Bayan ta gama sakandare, daddyn ta ya sama mata admission a nan makarantar kusa da su. Suka bata English. Tun shigarta ta haɗu da Maryam Attahir, suka kulla abota kasantuwar halin su ya zo ɗaya. Maryam ba wasu masu kuɗi ba ne sai rufin asiri, amma saboda ƙarancin tarbiyya kullum jin da take ita babban mace ce. Sai maza masu aji da kuɗi, haka ra'ayinsu ya zo ɗaya da Farida. Shi yasa kullum suna a tare. Farida tana da mota, daddynta ya siya mata, amma sai ta barta a gidan su don su riƙa tsayawa a titi suna samun masu rage musu hanya yadda za su samu manyan maza masu aji. Farida a fuska kamar Kamila, dan Maryam ta fita rawar kai. Farida ce kwance bisa gadonta ta kira Maryam. "Ya aka yi sweetie? Ni na faɗa fa da wannan guy ɗin." Ai na san sai kin kira ni dan ina kallon yadda kika zuba mishi ido. Dama ke na ɗaukar wa number, zan turo miki. Dan ni kin san na kama Yusuf yanzu ba wasa. Shegiya, sanin hakan yasa na ce ki ɗaukar mini number. Ki turo mini zan kira shi, Allah ya sa dai ya bani haɗin kai. Dan wallahi san gaskiya nake mishi, aurensa nake sanya har na gaya Momi. Kai sweetie, da wuri-wuri haka? Ki bari mu latsa mana mu ji. Ke barni, guy ɗin nan fa ya haɗu, ba wani jan class Da zan yi. Ke ni fa ko kaina ya ce na bashi zan bashi, tunda ni aurensa nake son yi. Wow, tunda nake da ke ban taɓa jin kin faɗa haka ba sai yau. Wallahi Imran ya ciri tuta. Da wannan hirar suka yi sallama. Minti 2 Maryam ta turo mata lambar Imran, jikinta na rawa ta saving da sunan da take so don bata san sunan shi ba. Ta latsa kira. Imran na kwance ya ji kira yana damun kunnensa. Ya ɗauka ya kara a kunne. "Salamu alaikum," cewar Farida. "Wa alaikum salam. Farida ce wacce ka rage musu hanya ɗazu, na kira ka ne maka godiya." "No, ba komai. Yawa wannan namba ta ce, ka yi saving." "Ok, na gode." Suka yi sallama. Imran ya bi wayar da kallo ya ja tsaki. Wallahi wasu matan dai ba su da aji. Ko na ce mata wasu daga ciki. Ba na son mace mara nutsuwa. Shi kaɗai yake zancen a cikin zuciyarsa. Ya ƙara duba wayar, wani kiran yana ta shigowa, ya duba. Ya zata ma kira ne, ashe message ne da ya buɗe datarsa yake shigowa. Abin mamaki, wannan lambar da ta kira ta Farida, da ita aka turo mishi saƙo. Yana buɗewa ga an turo mishi saƙon soyayya har biyu. Sannan ta haɗo da hotunan ta kusan guda biyar. Banda mamaki da ya har da dariya abin ya bashi. Wannan ba ta da hankali, ya ce a zuciyar shi. Sai ya mata reply da "Na gode, kin yi kyau." Daga haka ya sauka ya kashe datar. Tun daga wannan ranar Farida ta matsa mishi da kira da text da saƙonni ta WhatsApp. Abin tun yana damunsa har ya bi jikinsa. Shi dai baya mata reply akan sakonta, sai dai ya ce ya gode. Hotunan ta kuwa yanzu sun fi 50 a wayarsa. Duk shigar da za ta yi sai ta ɗauko ta tura mishi, kuma shi baya gogewa. Yadda take mugun shiga ta turo masa, a haka ya ji ya ƙara tsanarta. Yana kyautata zaton a haka take fita. Ta yi mita ya zo gidansa amma ya ƙi zuwa. Watan su 3 kenan da haɗuwa amma har yau bai je ba, balle ta ƙara ganinsa. Ta yi mita ya turo mata hotonsa, ya ƙi tura mata. Ko a DP ko status ya ƙi sanyawa. Duk wannan shirman baya gabansa. Burinsa ya nema wa innarsa lafiya don ya cika ma Abba burinsa. Suna rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali. Zumunci kuwa da Momi da Inna ba a magana. Yanzu Momi ba ta da abokiyar shawara irin Inna. Ta ƙware sosai wurin iya magana ta kurame. Wata rana Imran suna zaune a cikin falo ɓangarensa shi da Nura, duk sun zube a kan kafet. Nura ya amshi wayar Imran zai tura abu. Bayan ya gama sai ya shiga ɓangaren hotuna. Nan ya ci karo da hoton Farida. Ya shiga gani, iya haɗuwa ta haɗu don ta tafi da imaninsa. Cikin sauri ya dago kai. "Abokina, wace ka fada soyayya ban sani ba? Wace ce wannan da har ta samu matsayi a gunka amma ka kasa gaya mun?" "Wannan fa bata da nutsuwa, ita take haukarta, amma ni san bata yi min ba. Shi yasa ban labarta maka ba dan ban ɗauke ta da komai ba." Nan ya kwashe labarin komai ya gaya ma Nura. Nura ya jinjina lamarin dan har ga Allah Farida ta kwanta mishi a rai. Burin shi yanzu ya lashi zumarta dan ya ga ta haɗu, kuma ai ba da Imran ta dace ba, da shi ta dace. Duk yanda zai sai ya haɗa soyayyar Imran da ita. Ta haka ne zai samu rabonsa. Don wannan mugun kudirin ya yi ta matsawa Imran akan yana bata shawara kawai. Kullum suka haɗu Nura sai ya yi ma Imran maganar Farida. Tun Imran yana ƙi har sai da ya yarda saboda Nura yana da mugun daɗin baki. Da haka suka shirya a wani yammacin Asabar suka ziyarci Farida a gida. Ta yi murna har da kukan farin ciki kamar za ta goya Imran. Ta kasa ɓoye farin cikinta. Har mamaki Imran ya, hatta Nura ya yi mamaki. Ya shiga haɗiye yawo, mafarkinsa bai wuce mallaki Farida ba. Ta yi musu 19 ta arziki, har wurin mominta ta kai su suka gaishe ta. Nura ya amshi lambarta da sunan za su riƙa gaisawa. Haka suka yi sallama suka tafi. Nura ya samu damar kiranta kusan kullum sai ya kira ta, ita kuma tana son Nura ya ƙara shigar da ita wurin amininsa. Dan ta kula yana jin maganarsa. Tun daga lokacin Farida ta saba da Nura. Shi kuma kullum ce mata yake zai mata hanya inda za ta sami Imran. Shi ne ya sanar mata inda Imran yake aiki. Nan Farida ta ƙara rikicewa, burinta ya cika. Ta samu irin mijin da take so ta aura. Ga kyau, ga kuɗi, ga kuma aji. Nura yakan je wurinta ba tare da sanin Imran ba, musamman lokacin da ya san Imran baya gari. Ya je su sha hira. Sai ta saba da shi sosai, ta saki jikinta. Nura in ya zo za ta kai shi ɗakin baƙi, daga ita sai shi. Tun Nura yana zama nesa da ita har ya zo yana zama ga ƙugunta ga nashi saboda mugun sabon da suka yi.
Wata rana ya zo ya zauna, suna zaune a falon baƙi suna hira. Ya ce ya zo mata da ƙaton albishir, amma da sharaɗin sai ta bashi tukuici. Dariya ta yi ta tabbatar masa da ya zaɓi ko me za ta bashi. Wasu hotunan Imran ya wanko mata wanda ya ɗauko a Dubai da ya je har kala biyar. Saboda murna, Farida bata san sanda ta rungume Nura ba. Bata san ya aka yi ba sai da ta dawo hayyacinta. Shi kan duk jikinsa ya yi sanyi, ya zuba mata ido. Haƙuri ta bashi, tana jin kunya abin da ta yi masa. Murmushi ya tare da ce mata ta rufe idonta don ya amshi tukwicinsa. Ta yanda ya ce bata yi aune ba, ta ji Nura ya je shi ma ya rungume ta, ya soma tura mata da saƙonni. Tun tana ture shi ya sai da ta shiru, duk ya kashe mata jiki. Nan take Nura ya ci gaba da sarrafa ta. Sai da suka ɗauki kusan minti 15 a haka. Sannan ya fara ɗan jaye jikinta, ita ma ta ɗan fara dawowa hankalinta. Saboda kunya, tashi ta ta fita a guje daga falon, ta bar falon tana mai da numfashi. Ko hotunan bata ɗauka ba. Wani irin shu'umin dariya Nura idan ya samo lagonta, ya miƙe ya fito ya wuce gida ya bar mata hotunan a gun. Tun daga ranar ba sake waya ba balle ya zo gidan. Kusan sati 2 kenan. Kullum Farida tana cikin damuwa, abin da Nura ya mata ta kasa mancewa, yana mata yawo a zuciya. Tabbas tana buƙatar ta ƙara samun irin haka, amma za ta so a ce da Imran ne, gashi baya gari. Ta yi fushi da Nura kuma shi ma bai neme ta ba. Nura kuwa da gangan ya hakan saboda tabbas ya san za ta neme shi, saboda ya lura ta kamu da shauƙinsa sosai a wancan ranar. Farida kullum cikin tunanin yadda za ta kira shi take, hakan ya sa ta kira ƙawarta Maryam ta labarta mata komai. Dariya ta yi ta bata shawarar ta kira shi kawai, bata ga wani abu a ciki ba. Don dole ta samu mai rage mata zafi, mai kuma ɗebe mata kewa, tunda ita lafiyayya ce. Kuma ai kawai wasan soyayya suke yi, ba wani abu ba. Da wannan shawarar ya sa Farida ta yi wa Nura text tana son ganin sa a gida. Ba kunya ya shirya, bayan sallar isha'i ya isa gidan, ta yi mishi masauki a ɗakin baƙi. Sai da suka gaisa ya tambayi Imran, ya ce mata ya kusa dawowa. Daga haka ta yi shiru. Nura ya tashi daga mazauninsa ya koma inda take kan tusita. Hannunta ya kama ya shiga bata haƙuri akan abin da ya mata. Murmushi kawai ta nuna mashi ba damuwa. Ita dai burinta ya taimake ta ta samu Imran. In ya mata haka ya cika mata burinta na duniya. Ya cika mata burinta na duniya. Nura ya ƙarfafa mata gwiwa ya kuma tabbatar mata da Imran bai da mata sai ita. Daga haka ya soma aika mata da saƙonni tun tana turjewa har ta saki jiki. Sai da suka ɗauki tsawon lokaci suna wannan yanayin. Sai misalin ƙarfe 11 kafin suka yi sallama ya tafi. Komawar ta falon ta samu Momi tana karanta jarida, murmushi ta yi. "Lale, sai yanzu kika dawo?" Murmushi ta yi bata bata amsa ba. Ta wuce ɗaki cike da shauƙin abin da Nura yake yi mata. Ya salam, Momi ta kasance irin uwar na mara sanya ido akan tarbiyyar ‘yarta. Ko kaɗan bata damu da keɓewar da Fadila ta yi da Nura ba. Gani take duk wayewa ce kuma ba za ta iya takura mata ba don gudun ɓacin ranta. A cewar ta duk kuruciya ce za ta bari. Allah ya kyauta. Nura fa tun daga wannan lokacin ya samu wurin zuwa. Da Imran ya dawo baya raka shi hira, a cewar shi ma zai je hira wurin sabuwar budurwarsa. Sosai Nura ke kishin Farida, yana bakin cikin Imran ya je hira wurinta. Gani yake kamar suna yin abin da yake mata ne, wanda kuma shi Imran ko hannunta bai taɓa kamawa ba da sunan sha'awa. Shi tausayin ta yake yi, shi yasa ma zai aure ta, ba wai yana jin son ta ba ne. Tafiya ta kama Imran zuwa Abuja, wanda an yi mishi transfer ya koma can. Sai dai duk bayan sati 2 yake kawo musu ziyara. A yanzu ya ƙara siyan motocin hawa, ya sauya ma Daɗi tashi, ya kuma gina wani gida a Abuja wanda yake zaune a ciki. Ya buɗe gidan mai har guda biyu a nan Kaduna. Buɗi da falala ya samu, sai godiyar Allah. Wata rana Nura ya je gurin Farida da daddare, ta yi wa Nura masauki a ɗakin baƙi. Kamar yadda suka saba kullum, yau ma suka fara gabatar da shirmansu. A hankali Nura ya zame jikinsa ya je ya fita. Ya je zai fita. Da gudu Farida ta je ta rungume shi ta fara kuka tana roƙonsa kar ya tafi. Duk ta rikice ta shiga cikin wani irin hali na shauƙi. Murmushin samun nasara ya rufe ƙofar falon da ke ya zata zuwa kan tirisita. A nan dai Nura ya ɓata mutuncin Farida. Bayan sun dawo hayyacin su, Farida ta soma kuka kamar ranta zai fita. Nura ya shiga lallashinta. Sai misalin 12 na dare ya bar gidan. Su Momi suna can ɓangaren su hankalin su kwance, Ba tare da sanin lelansa ta dawo daga zance ba. An zo har cikin gidansa an ɓata 'yarsa saboda mugun sakaci. Farida saboda baƙin ciki a wurin ta kwana, tunani barkatai ta shiga yi. Ta san kuma ba ta da wani sauran abu da za ta yi wa Imran taƙama da shi. Allah ya kyauta ya shirya mana zuri'a. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.